Lafiyar ce ta kawo haka.
Dan Allah ki faɗa mu. Me yake faruwa ne?
Wai dama har yanzu wannan tsinanin yarinyar bata karɓi da ita ba?
Haba. Na gaya miki ki daina ɗaga hankalinki akan wannan mahaukaciyar yarinya. Domin wallahi ba ta samu abin da take nema ba.
To ai ni ba zan gane bata da muhimmanci a gurinka ba har sai ka goge nambar ta. Me nambar ta yake a cikin wayarka to?
Ungo, ki goge lambar da kanki.
Mai ya kawai sai dai ki ci kanki, mijina ya fi ƙarfin ki.
Yanzu dai shikenan ko? Hmm? Ai ni wallahi ma kin taimake ni. Kin ga gaɓoɓin nan na duk ciwo suke dama. Kin taimake ni daga tashin daga baccin nan. Yanzu kin san me za yi? Da fatan dai kin haɗa min breakfast ɗina ko?
Everything is ready. Da ina kan yi nema na ga message ɗin ya shigo.
Yawwa, yawwa. Wallahi kin sa na ji daɗi. Dan yunwa nake ji sosai.
To yanzu abin da za a yi, ka tashi ka shiga kai wanka, ni kuma sai na je na kammala sai ka fito mai breakfast.
My wife.
My husband.
Wai dama kina nan gurin a zaune shine kika bar ni a sama ni kadai?
To ai ba yar aikin ka bace da zan je in taso ka. Ka kira Zee mana ta tashe ka.
A'a. Si kuma? Kai, ke me yasa abu baya wucewa a wurin ki ne? Dan girman Allah ki daina wannan magana.
Yanzu kai har kana da bakin da za ga mun wannan magana? Ka ɗauka ni ma irin wannan shashakun mata ne da suke bari maza su ringa gwara kansu suna ta mola da su?
Shikenan, yanzu dai wannan magana ta wuce. Da Allah samu kimin abinci in samu in tafi ko?
Gashi nan akan dining, ka ɗauka.
Gashi nan akan dining kuma? Saboda abin har ya zama abin zolaya? Shikenan. Me yasa baki ba?
Ban dafa ba.
Me yasa baki dafa ba?
Saboda ban ga dama ba.
Baki ga dama ba kuma?
Eh.
Shi yasa baki ba? Duniya ku ba ku da aiki mata, burin ku kashe mazajen.
Na huɗu kenan. To kamar yadda ni ma alƙawari, na cika alƙawari. Ka gani a wajen aikin ma ban tashi daga wurin aikin ba. Yadda na gama aikin ansar a nan take ga ta a zaune a gaban mu. Na duba na gani, na yi duk iyayi na. Idan ka ce za ka fito a takarar nan ba za a yi nasara ba, domin taurarin abokan takarar taka ya fi naka ƙarfi. Idan ka ce ka fito za mu ci ƙasa, domin in ka ci ƙasa ni ma na ci ƙasa. To ni ina gudun in ji kunyarka, to kar a fara.
Shikenan malam, babu wani abu da za a iya ƙara yi?
Akwai wata yarinya da ka taɓa zuwa ka neme ta aƙalla yau shekara 5, amma ka bari ta subuce maka. So ka ƙoƙari ya kai rigima duk inda take ka nemo ta, ka tuno ta wace ce wannan, dan a lokacin da za ka iya tunawa sanda kake samartaka da ita, za ka komai naka ya ɗaukaka ya bunƙasa fiye da baka to, amma a lokacin hankalinka bai kai ba, sai dai ban san yanzu ba ko za ka yi tunawa.
Sunana Yusuf Hadi, amma an fi kira na kai tsaye da Goga.
To, me ya kaka guri na?
Na zo ne saboda in faɗa miki cewa ina son ki.
Idan kuma ina da masoyi fa?
Masoya ai ba sa kaɗan. Ba za ki saka ni ɗaya daga cikin masoyan naki ba?
Ba laifi ba ne ka ce kana sona. Amma kuma ai laifi ne tare samari.
Kina da mazaje da yawa.
Ba ɗabi'a ta bace tare samari.
Ina baki shawara. Inda za ki karɓi soyayya ta, na tabbata za ta yi miki amfani.
Ko?
Na tsani wannan tambayar. Amma wannan ita ce karo na farko da aka yi ita.
Kuma zan sake maka wata tambayar.
Ina jinki.
Mutane da yawa suna tarata su ce suna sona. Sai dai kuma har yanzu na kasa gamsuwa da dalilin da yasa suke ce. Amma me yasa kace kai kana sona?
Kina da kyan fuska. Ko ba ki da kyan hali. Ina son ki haka.
Kyan fuska ai ba kyan hali ba ne.
Ban san halinki ba. Kyan fuskar ki ce ta jawo ni. Amma halin naki zai sa in zauna da ke ko kuma ya sa in tafi.
Kyan hali ai yafi kyan fuska. Ina son mutane masu gaskiya. Kawar kan sa maka nan bata.
Rukayya kenan. Ina tsammanin Rukayya ce.
To ita wannan Rukayya duk inda take ka je ka nemo ta tunda ka ga
Aure kuma malam?
3 6 9 1 2 3. Saboda idan ka haɗa ka ga 13 nan, to aboki arziki ce ko ina za ta yi ma rana.
Malam, idan akwai wata hanya da zan iya bi komai tsaurinta zan iya bi, amma ban da zancen auren Rukayya.
Goga, kada kai wasa da wannan abin da zan gaya maka. Lalle wannan yarinya Rukayya da ka faɗa ita ce aboki arziki, duk inda take sai ka je ka nemo ta da ka bai ta subce maka. Allah ya sa maka ka sha, kar ka sha wahala ba sai ka zo an yi adda Allah ya bulu Allah ya haɗa ka da ita ba, domin ka san ba abin da ya ba adda. To ba sai mun kai ga wannan ba, ka yi ƙoƙari ka tuno ta in a kusa take. Kai ko aure za mu iya subuto ta. Akwai abin da labarai suke cewa gasabu, ka san ma'anar gasabu? Shine wato ma'ana za mu iya kwato ta don ta zo ta haɗu da kai mu biya bukatun mu.
Shikenan malam, za mu gwada insha Allah.
Me yasa ga bature wannan ai dish shi me ne idan shi ganin mu ko mura muke wannan karta daga yayi. Ka taɓa wani lissafi da karta? Ai lissafi ce, ilimi ne da kake duk wannan abin da gani ilimi in sai sati in ma bayani akan wannan guda ɗaya. So ka je ka nemo ta duk inda take ita wannan raƙiyar ka zo ka ga abin da za a yi.
Assalamu alaikum.
Ƙawata, ya na ganki da sassafe?
A'a, Hausawa suka ce da sanyin safiya ake kama fara, idan rana ya ai shikenan kuma sun tashi.
Daga nan ina zaki?
Gidan su Sadiq zani.
Gidan Sadiq kuma? Ba ki jin tsoron wani abu ya sake haɗa ki da matarsa? Kullum sai ki je sai ka ce masifa?
Wallahi ƙarya ne, da aka yi wannan banda yanzu. Yanzu so nake in tabbatar da cewar ina son Sadiq, sannan in nuna mata cewar Sadiq fa nawa ne ba nata ba ne ita kaɗai. Shine kawai.
Amma ƙawata, me yasa ba za ki haƙura da Sadiq ba? Sai ka ce shalelan maza, ke fa babbar yarinya ce. Bai kamata ki bari ƙaramin alhaki kamar Sadiq ya dinga wahalar da
Amma gaskiya baki da adalci, sannan kuma na ga alamar ƙawata ba za ki taɓa ganewa ba. Kin san yadda nake son Sadiq, nake jin shi kuma a cikin raina. Ina son shi, ba zan iya rabuwa da shi ba.
Lallai, lallai kin kamu da yawa. Amma gani nake kamar shi Sadiq din baya son ki.
Dakata dan Allah bari. Ni na san cewar Sadiq yana sona, amma ban san me yasa Sadiq ya rusa alƙawarin mu ba. Amma ko ma menene, wallahi bai isa ya wahalar da ni ba.
Ƙawata, ki bi a hankali da samarin yanzu. Amma ko menene Allah ya baki sa'a akan shi.
Allah ma ya bani sa'a.
Gaskiya ka yi kyau sosai.
Allah ko?
Dan Allah ka kula min da kanka. Kada kuma wata ta sake biyo min kai har gida.
Ana riga na faɗa miki. Na riga da na yadda ƙwallon mangwaro. Na huta da kuda. Ke, hannuna ma na wanke. Danshin mangwaron ma ya bi iska.
Na son ka sosai. Da Allah ka riƙe min amana.
Ni ma ina son ki matata.
Ka tabbata?
Ƙwarai ma kuwa. Kinga, kar ki damu hubbina. Da ni da ke matuƙa raba babu wanda ya sai raba mu.
Yanzu na tabbatar da na samu abokin rayuwa wanda zai kare min haƙƙina.
Matata ta kaina. Na ɗaura takalmin nan ma akwai wahala. Mun fara kin ɗaura min.
To ai baka bari ba.
To. Kin bani izini in fita ko kuma in tsaya in zama na mu sha soyayya?
Ba za a hana ka fita aiki ba. To in ka zauna me za mu ci?
Hubbina, ba sai mu ci soyayya ba. To shi kenan, yanzu ki min addu'a. Sai na dawo.
To. Ya Allah, ga mijina nan zai fita. Ka kare min gaban shi da bayan shi. Ka tsare min shi daga duk wani sharri.
Amin matata.
Sannan ka sa mishi albarka a cikin neman shi. Ya Allah, ka makantar da idon kowace mace ta daina ganin kyawun shi. Ka sa su dinga ganin shi a matsayin mummunan gaske.
To shikenan. Amin. To, mu je ki raka ni. Mu je ki raka ni ko? Ke, na ki je?
Wajen ka na zo.
Waje na kuma? Ki min me?
Matarka ta mare ni a baya. Amma a yanzu na zo in tabbatar maka da cewa wallahi ba a isa ba.
Zaliya, wai me yasa baki da zuciya ne? Haba, sai ka ce wacce kare cinye mata zuciya? Na riga na gaya miki yanzu babu wani alƙawari tsakaninmu.
Wallahi baka isa ba Sadiq. Kuma ka sani.
Zaliya, ba zan iya ɗaukar wannan dakon ba saboda dakon ya mun nauyi. Sannan kuma ɗaukarsa ba shi da wani amfani a gare ni.
Oke Sadiq, haka kace ko? To wallahi ina mai tabbatar maka da cewa duk ɗan da ice uwar wani ba za ta yi bacci ba, tasa uwa ko rintsawa ba za ta yi ba wallahi. Kuma ka sani cewar sai na lalata aurenka, gara da ni da kai mu dawo rayuwar da muka yi a baya wallahi.
Kinga Zaliya. Fita ki bar min gida. Ki fita ki bar min gida tun kafin na tsinka miki rahin mutunci.
Sadiq, zan tafi, amma ka sani cewa zan dawo. Sannan wallahi ba zan taɓa barinka ba har sai lokacin da burina ya cika a kanka. Na barka lafiya.
Kai.
Idan gari.
Su goga ba a gajiya da kalle-kalle.
Idan gari, idan gari.
Ina goga gani.
Wato wata yarinya nake so zaka nemo mu.
Wata yarinya kuma a nan garin?
Ka san kai ne idan gari.
Sosai kuwa.
Kuma kai ne kaɗai mutumin da na san cewa zai iya nemo min ita a cikin kwana ɗaya tak.
Insha Allah. Amma me sunanta?
Sunanta Rukayya. Aƙalla kimanin shekara 4 da suka wuce na yi soyayya da ita. Kuma yanzu ina so a nemo min bayanai a kanta.
To salamu alaikum. Ita Rukayyan ka san iyayenta ko ka san ƴan uwanta ko ka san wata ƙawarta ko wasu ƙannanta ko wasu jama'a wayanda suka san a ina take?
Ba za a rasa ba. Amma bari in maka kwatancen wasu da na sani. Ina ganin idan na baka clue za ka san ta inda za ka fara.
Insha Allah.
Ci amana a cikin ƙauna. Allah inna lillahi wayo.
Ni Ahmad zai raina wa hankali? Na fi ka rainin hankali.
Ah, ah, ah. Ah, ina abincin kuma?
Kai ka isa ka kawo min abincin wata cikin gidan nan? Ka isa ka ci abincin wata mace a gabana a gidan nan?
Wannan wani irin rashin adalci ne. Na zo na tambaye ki abincin nan baki dafa kin bani ba. Kuma na je na siyo da kuɗi na shikenan sai ki dan Allah in wasa ma kike da Allah ki bari.
Eh, ban yi ba kuma baka isa ka ci ba. Na je na zuba shi a bola.
Kin zubar?
Na zubar da shi.
Abincin kika zubar? Ke wace irin albazabbara ce dan girman Allah in ma wasa kike ni bana son ki ɗauko min abinci na, ni bana son irin wannan abin.
Wasa? Wallahi abincin ka yana cikin bola. Ai baka isa ka abincin wata 'yar iska ka ci a cikin gidana ba. Baka isa ba ne gaba ɗaya.
Kuma yake zubar da abinci. Da Allah da Allah da Allah zakata da Allah. Haba dan Allah ya za in je in siyo abinci da kuɗi na baki siyo kin bani ba kuma ki ce kin dauna kin zubar.
Abinci dai na zubar. Na zubar yana cikin bola. Ba fa za ka ci wannan abincin ba. Ba fa za ka ci ba. Na riga na zubar da shi.
Ni kuma za ki tabbatar da ni maye ne yau sai na ci abincin bola.
Ba fa za ka ci wannan abincin ba.
Zan make ki wallahi.
Make ni? Na fa zubar ba fa za ka ci abincin bola.
Ba matsala. Ki matsa. Ba inda zan je kuma.
Eh.
Wallahi kai da ni la.
Ina jin ki anti.
Assalamu alaikum.
Baby. Baby dawowa kuma? Amma dai mantuwa kai.
Ba mantuwa ne ba. Jina ina kewaye. Shi yasa na ce bari in dawo na ganki.
Are you serious? Ah, daman na kai matsayin haka a ranka?
Haba hobbina. Ai ki daina tantaman matsayinki a zuciya.
To dai shi kenan. Tunda ka dawo yanzu bar na je na kawo maka abinci ka ci, idan ya so sai mu sha hira.
Wato iya bincike na kawai gaba ɗaya na gama bincike na abin gaba ɗaya babu sa'a. Sai dai kawai akwai wata hanya da nake ganin za mu iya bi.
Idan gari, kai kaɗai ne na sa rai za ka iya min wannan aiki cikin kwana guda. Yau kwana nawa?
To dai ina ta ƙara lissafi, ka san hanyoyi da yawa. To akwai wata hanya da za mu bi, ita ce mafita. Yan Allah ya da za mu kamo bakin zaren.
Mafita kuma?
Insha Allah.
Wacce ce hanya?
Akwai wata yarinya Farida.
Ba abu a zahiri har sai kin nemi dalili. Ta ya za a yi a ce ki ɗauko mace budurwa ki aje a gidan aurenki ki ce wai kina so ki gwada imanin mijinki? A gaskiya ko da wani abu ya faru, wannan ba laifin shi ba ne, laifin ki ne.
Karima tamkar tana take a gurina. Ina son yi amfani da ita ne domin kama kifi.
To ai wani lokacin idan kifi ya tashi haɗiyan tana har da fatsar yake haɗawa.
Yanzu yake so ai.
Ni dai zan baki shawara guda ɗaya idan har za ki ɗauka.
Ina jin ki.
Kwanciyar hankalinki shine ki tabbatar kin raba yarinyar nan da gidan mijinki idan fa kina son zaman lafiya kenan.
To ta hanyar ta za mu bi insha Allah.
Farida.
Za ka bari na zo na baka ba?
A'a, ni ba na so na wahalar da ki. Ki bari zan ci da kaina.
Na ki wayan, ko dai bakin cikin samun ladan kake mu?
A'a, ko ɗaya. Ni ba bakin ciki nake miki ba. Kuma in ma lada ne, ai na kowa son ki samu lada ta karkashi na. Ni dai bari ci abinci na. Ubina? Ba za girka abincin nan.
Ni mana bai daɗi ba ko?
Daɗi kai. Ba ki ga kunne na har motsi yake ba saboda santi? Gaskiya abincin nan yayi daɗi sosai.
Kai baby. To yanzu dai ka bar surutun nan. Ka rufe bakinka, ba fi kyau idan ana cin abinci ana magana. Idan muka ka gama cin abincin sai mu hira. Sorry, bari na karuwa. Sorry. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadiq! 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 Wayo na shiga uku na. Sadiq! Sadiq! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadiq! Sadiq! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin mafarki ne? Na shiga uku. Ba duk wani abu ne ya faru da Sadiq aka nuna mu a mafarki. Ayyo Allah na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lallai bariki ba ta da wata fa'ida, domin na tabbata da a ce ba bariki muka yi a baya ba, da wannan ƙalubalen haka ba za su dinga bibiya ta ba. Kai, amma ba komai, akwai Allah. Rukayya, ina son zan yi magana da ke.
Yau kuma da me ka zo?
Rukayya, ya kamata mu yi kanmu karatun ta nutsu. Ya kamata mu gane cewa yanzu fa zaman aure muke, duk abin da ya wuce bai kamata mu riƙa tunowa da shi ba.
To ai ba laifina ba ne ba, gaba ɗaya laifinka ne. Ka bi ka canja, ni ma ai ba aka na same ka ba. Yanzu gaba ɗaya ka canja hali. Kawai ka koyi bin mata.
A'a, kai. Haba. Duk wannan abin da kike faɗa wallahi ba gaskiya ba ne. Idan za ki faɗi gaskiya, ke kanki kin san na canza. Ni dai Allah ya sani ina zaune da ke ne, na kuma aure ki da zuciya ɗaya.
Ni ma ai da zuciya ɗaya nake zaune da kai. Amma gaba ɗaya daga baya ka canja, ban san cewa wanka ne da kashi ba.
Allah sarki Rukayya, ke dai ba za ki taɓa daina wannan tunanin ba. Ya kamata fa mu kyautata wa junan mu zato, mu kuma tsarkake zuciyarmu. Mafi yawancin aure da kika ga sun mutu, wallahi a cikin kaso 100, kaso 95 Sun mutu akan zargi ne. Kin ga bai kamata mu riƙa haka ba kuma.
Bayan dai zaka canja, ni ma a shirye nake da in canja gaba ɗaya. Bana jin daɗin wannan zaman da muke yi. So in dai zaka canja shi kenan ai.
Wallahi na canja, ke ce dai kawai baki fahimce ni ba, amma in kika duba yadda na koma mutumin da yake raba dare, amma yanzu da magariba ta yi zan dawo miki gidan nan.
Haka ne ka canja? Allah dai ya kyauta. Amma ai lamarin ka ba abin da ya canja, gan nake kamar ma ka fi da.
Ni dai Allah ya sani ina zaune da ke ne da zuciya ɗaya, kuma na aure ki ne in zauna da ke da zuciya ɗaya.
Ni ma ai da zuciya ɗaya nake zaune da kai. Kawai dai kai ne ka zo ka canja daga baya, ni ma sai daga baya na fuskanci ashe wanka ne da kashi.
Na shan duka a garin nan. Mugun duka muke sha.
Baban yawa.
Ayyo Allah na. Allahu akbar.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Sweetheart, abinci na kawo maka.
Ina godiya, kamar kin san abin da nake tunani. Yanzu na gama complain muna shan duka a garin nan.
Mu ne samari, mu ya kamata ga kuɗi a hannun masoya, kuma yanzu ku ne masu kuɗin.
Matan Allah, kin ga da kyau kyau kuwa. Fantabulous. Kai.
Ya na ga kaman kana tunani, baban yawa?
Wala masoya, babu komai.
No, me yasa baka son gaya min abin da yake damun ka?
Kin gane, akwai abin da in na faɗa miki hankalinki zai tashi. Saboda haka ba komai ake faɗa mutane ba.
To yanzu ba wannan ba. Ya maganan soyayya?
Ha, wannan tana nan lafiya ta kalau in dai soyayya ce.
Alhamdulillah. Ai ni in dai soyayyar mu za ta tsaya intact, in dai za ka so ni, za ka aure ni, za ka yi rayuwa da ni, ba wani abin da nake so.
In dai wannan ne, ba ki da matsala a ɓangaren soyayya. Duk 'yan matan da na yi a baya da na yanzu, babu wanda nake jin daɗin zama da shi kamar ki. A ki haƙuri, ki haƙuri, ma'ana kin gane, ki haƙuri, baban yawon kenan, ni akwai sakin layi ko su fitar baki. Wallahi, amma dai kawai wasa nake miki.
Alhamdulillah.
Ina godiya.
Na ji kunya. To baban yawa. To baban yawa. Ga abinci nan. Ka ci, ni fita zan yi. Idan ina dawowa zan tsaya in karɓi kola.
Shikenan masoyi. Bye bye.
Sai na dawo.
Ni da ta baban yawa, Allahu akbar.
Da kwai shakuwa
Tafiya ki duniya ce.
A kula da juna.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Hubbina. Gimbiyata. Yau sanda zuwan ma ba za a mun ba? Sai na roƙa?
Yo ai a tunanina baka buƙatar sanda zuwa. Saboda idan ban maka a gida ba, ai na tabbatar an maka a waje.
Ban gane me yake faɗa ba.
Ina wayarka?
Wallahi ina tunanin yadda wayan nan.
Ko kuma ka baro shi a inda ka je ba?
Kinga gimbiyata. Wallahi tallahi wayan nan yadda ita ne, saboda babu inda na tsaya daga ofis sai kasuwa da na je nemo miki sweet.
Wannan labarin kuma sai dai ka gaya wa mariniyar wayanka. Amma ni ba zan saurari wannan kanzon kurangen ba.
Kai, kai jama'a.
Kun zamo 'yan uwa ku yo rayuwa. Ku rayu a tare da mai komai wuya ku tabbata kun rayu.
Wai to Allah kyauta.
Kar ku sa'awa juna. Kada ku
Abokina, magana nake so ne muhimmiya.
To ina jin ka. Ina jin ka.
Wato abokina, okay, wato idan na dogon nazari mai tunani, sai nan ga tunanin yaya rayuwarmu za ta kasance da mu da iyalanmu. Kenan idan dai har ba mu tuba ba, haka 'ya'yanmu za su taso babu tarbiyya.
Abokina, kana to wani sake-sake, na kasa gane me kake nufi ne.
Rayuwa mana.
Rayuwa. To.
Me kake nufi?
Abokina, yana so ka gano wani abu guda ɗaya. Shi komai da ka sani yana da lokaci. Shi laifi da ka sani zunubi ne. Tuba kuma waraka ne. Babu wata cuta a duniya da ba ta da magani. Idan duk abin da muka ɗauko muka sha magani za mu iya warkewa. Ni haka na ɗauka.
Wato mafi alkhairin lokaci shine lokacin da ya dace. Amma yanzu abokina, ni tunanin da nake ma, wallahi ta yaya Allah zai karɓi tubanmu bayan duk barakar da muka aikata a baya?
Ni abin da na ɗauka, kowane lokaci da ka sani na rayuwa dama ne a gare mu. Za mu iya tuba a gaba. Allah kuma subhanahu wataala gafurur rahim ne.
Saboda gani nake kamar Allah ba zai ƙyale mu ba, saboda mun tafka kuskure a baya da dama.
Ni ka san me yake faruwa? Ni abin da nake gudu a rayuwata shine tonan silili. Shi yasa ma na rufa kaina asiri na je na aure yar uwata don na zauna lafiya.
To kai kenan, amma gaskiya ni ba zan yi auren macen da ta yi ba da ke ba. Gwaran ne mutum ne kirki na aura saboda ina neman zaman lafiya.
Shikenan, ba matsala, amma ni gani nake gara ka auru wadda asirin ka zai rufu. Ita yar bariki, ni ma dai dukkan wajja ce, mu haɗu mu rufa junan mu asiri. Ni kenan. Mu je da Allah ka ajiye ni. Ka cika matsala. Ɗan wahala.
Na yi tunanin da idan dai har na auri macen da bata yi bariki ba, zai zama sauƙi da kwanciyar hankali a gare ni. Amma sai gashi na samu saɓanin haka. Wai ke me sake zargi na ne? Na gaya miki ba na aikata abin da kike tunani na da shi.
To ai da Allah ɗaya ka ce mun kawai, to da zan fi aminta da zancen ka. Amma ba zan ƙara aminta da wannan magana taka mai kama da na hawainiya ba.
Wai ke me yasa duk abin da zuciyarki ta ayyana miki a kaina sai ki dinga kallona da shi?
Saboda kuma za kamar bulbela kuke, ba a gane gaban ku bari bayan ku.
Na gaya miki, na gaya miki wannan waya sacewa akai. Akan me zan je in bar wayata a gurin wata?
Allah dai ba a zalumin bawansa ba ne, kuma yana karɓan addu'ar wanda aka zalunta cikin ƙanƙanin lokaci. A lokacin da zan aure ka, babu irin maganganun da ba a gaya min akan ka ba. Amma na yi biris har nake ɗaukan wasu daga cikin mutane na kamar makiyana ne. Ashe ni ce na yi kuskure.
Ki haƙuri matata. Ban san ta yadda zan miki bayani ki fahimce ni ba. Amma ina so ki sani. Sadiq ɗin da ake zuwa ake baki labari a kansa, da yanzu ba shi ba ne.
Ba zan sake yarda da maganganunka ba. Zan da yi haƙuri na zauna da kai ne iya adadin shekaru ko kwanakin da na ga zan iya. Daga malejin haƙuri na ya ƙare, to ina mai tabbatar maka zan sallama wa lamarinka.
Ke sai ka ce ba wayayya ba? Tunda abin nan ya riga ya faru, ki kwantar da hankalinki mana. Me abin wani ɗaga hankali? Kawai ki kwantar da hankalinki, ba da haɗin kai a ci gaba da harka. Amma dukkin bikin wani ɗaga hankali. Haba.
Na gode da cin amanata da kai, Sadiq. Amma ka sani, baƙin fentin da ka shafa mu ya sa na tsani duk wani namiji. Na tsane ku, Sadiq. Na tsane ku.
Ni dai abin da zan faɗa miki, ki yi haƙuri. Tun da abin nan ya riga ya faru, ki yi haƙuri kawai ki bar maganar nan. A'a, wai me a ciki ne ma? Wato yanzu abin da za a yi, bari in ɗan baki wani abu ki ɗan sai a ba hanya. A'a.
Ni ba karuwa bace da ta mayar da harkar bariki hanyar kasuwancinta. Wannan ɗin ma da ya faru, kai ka san dabarun da kai ka kawar da hankali na ka cimma burinka a kaina. Amma kuma ina so ka sani, abin da kai min za a iya yi wa wani naka daga ciki, ‘yarka, ƙanwarka, ko kuma wani daga cikin zuri'arka.
Da Allah, da Allah, kin ga dakata da Allah. A'a, ya isa haka, haba. Wannan wani irin fata ne haka?
Ba fata nake maka ba, amma kuma ka sani Allah maji roƙon bawansa ne. Idan har na roƙe shi, na tabbatar zai saka min da gaggawa. Malam, buɗe min mota. Ko kuma har yanzu baka gama cimma burinka a kaina ba ne?
To shikenan.
Ba fata nake maka ba, amma kuma ka sani Allah maji roƙon bawansa ne. Idan har na roƙi, na tabbatar zai saka min da gaggawa. Abin da kai min za a iya yi wa wani naka daga ciki, ‘yarka, ƙanwarka, ko kuma wani daga cikin zuri'arka.
Da Allah, da Allah, kin ga dakata da Allah. A'a, ya isa haka, haba. Wannan wani irin fata ne haka?
Abokina, kaga wanda tarko na ya kamo ko?
A ganta.
Dan bara Na?
Ahmad. Wannan ya Rukayya ce.
Waye kuwa Rukayya ce, wani abu ne?
Amma dai ba aurenta za ka yi ba ko?
Aurenta zan yi mana. Menene?
Gaskiya ni dai ba zan yi auren macen da ta yi bariki iri na ba. Idan na tashi aure, kwara in je in samu ustaziya wacce babu ruwanta, salin alin ta islamiyya na aura.
Allah sarki, abokina kenan. Gaskiya abokina baka da adalci. Yanzu wa'annan yaran idan mu ba mu aure su ba, ƙyale su za mu su ci gaba da bariki kenan.
Amma dai ka san babu mutumin kirkin da zai aure macen bariki.
To ni ina maka fatan ni mutumin kirki ne, kuma zan auri Ruki, za kuma mu zauna lafiya lau. Insha Allah. Kawai dai kai mana fatan alkhairi.
Abokina.
Na'am.
Ina raba gaba. Ruki fa bakin wuta ce kuma ka sani.
A gurin ka kenan. A gurin ka kenan. Amma ni a gurina ba kasala ba ce. Kawai kai mana fatan alkhairi. Amma ka gani nan, abin da zai hana an auri Ruki sai dai in mutuwa ne. Allah. Allah wallahi. Ko dai kai mana fatan alkhairi.
Ni dai abin da nake so in gaya ma shine ba ƙaramar kasada ba ce auren mutum da ta yi bariki. Ya kamata gaba kai tunani ba.
Shine muka ce kai mana fatan alkhairi kawai.
Ni dai yanzu ka san me nake so da kai abokina? Ka je ka samu ƴan lungu wacce bata san rayuwa ba ma, bata san kuɗi ba, ko wasan ma bata taɓa yi ba a rayuwarta, ka je ka aure irin su ka gani.
Kai lungu, kai lungu kake ne ka za ka aura?
Ba ƙaramar kasada ba ce auren mutum da ta yi bariki. Ya kamata ka yi tunani.
Abokina kenan. Ashe ba za mu ci bulus ba? Ashe ba za mu samu kwanciyar hankali ba? Na yadda wannan harkar adashi ce. Duk wanda ya zuba sai ya kwasa.
Tabbas bariki cuta ce kuma ƙazanta ce wacce ba ta da magani. Ko da ka bar wurinta ba zai bar jikinta ba. Ko da ka bar inda cutar take, ƙazantar ba za ta taɓa barin jikinka ba. Kuma ba kowa zai dinga kallon ka a matsayin tsarkakakke ba. Hai, wannan harka ta bariki, Allah da ya gyara mana kaji. Allah mun tuba.
Wai har yanzu dama kana nan?
To ina zan je? A yau ba inda za ni, ban fita ba.
To ya kamata ka fita.
To in je ina? Ai ina tare da ke yau, ba inda zan je. A'a, to. Alo, Sadiqa.
Abokina, kana ina ne?
Wallahi ina gida, ina zan je?
Ok, to ina joint, ka zo ka same ni.
To dan ba ni mintoci in gani ko zai yi ko?
To shikenan, shikenan.
A karka da insha Allah. Ina zuwa. Wai Sadiq ne wai yana jira na a gurin wai akwai matsala.
To ka je mana.
Ai sai kin ba da izini, idan baki ba da izini ba zama na zan yi.
Na amince, amma dai kar ka manta ka ce min ba inda za ka, kar ka tsaya a ko'ina.
Ai dama shi yasa na tambaye ki, idan kika ce in zauna zama na zan yi.
A ka dai je, ba matsala.
Insha Allah na miki alƙawari. Me zan tawo miki da shi?
Abu mai daɗi.
To shikenan. Kullum abu mai daɗi ke dai kai. Bye bye.
Bye. Aliyu madara.
Bye bye.
Kin ga yau za a rabu da ke. Madalla, ah, ranka daɗe, san da zuwa.
Gashi. Ka yi haƙuri. Wannan kasuwancin gaskiya ba zai yi ba, akwai matsala.
Amma ice ko dai lafiya?
Lafiya kalau, babu komai, kawai na fasa sayan motar ne. I'm sorry.
Kai! Wai! A! 1,700,000 na samu a motar nan. Amma wannan bawan Allah.
Alaikum salam. Baby, sannu da zuwa. Duk gajiyar ce? Sannu. Inna lillahi wa inna
Me ya faru kuwa?
Ai ba kai salati ba. Za dai kai salati nan gaba. Oke, yanzu har yanzu Ahmad kana tare da wannan tsohuwar kilakin taka?
Wallahi, wallahi wannan hoton mun daɗe da ɗaukarsa tun lokacin muna tare da ita. Tun ranar da ta zo gidan nan wallahi ban sake saka ta ido na ba.
Ni za ka rena wa hankali? Ka dinga rantsuwa akan ƙarya? Sai ka ce ban san ka ba? Na fa san waye kai.
Rukayya, wallahi na rantse miki da girman Allah, kin san Allah, wannan hotunan idan kika duba kin gani za ki ga ba ɗaukar yanzu ba ne.
In ma dai ƙarya ka faɗa, asirin ku zai tonu nan gaba, ba ni waya.
Ki haƙuri. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan zi, wannan zi, wannan zi. Allah ya wadaran halinki wallahi. Allah ya zindima ki a wuta. Kai. Abokina, lafiya kuwa na kai min wannan kira na gaggawa?
Abokina, ina cikin matsala. Gidana Gidana abokina ya kama da wuta. Kuma na rasa ta yadda zan yi, ko kuma in ce na rasa da wani irin ruwa ma zan kashe wannan wuta.
Abokina kenan. Ni kaina wannan matsalar da kake fuskanta, ni ma ita nake fuskanta, kuma ina buƙatar sassauci.
Me ye matsalarka da matarka?
Zargi.
Kwarai kuwa, ni kaina zargi ne matsalata.
Allah kenan. Ashe matsalar mu ta yi kamanceceniya da ni da kai. Amma kai a ganin ka me kake gani da zai zama mana mafita?
Ni kaina zargi ne matsalata. Abokina, kullum matata cikin zargi na take. Ta ƙi yadda da ni gaba ɗaya. Sannan kuma Zuli da kake gani, Zuli tana ta bibiyar rayuwata. Ta ƙi ta bannin na yi rayuwar aure na cikin salama.
Amma me kai mana tunani? Saboda ni zuciya tana cikin tunani. Saboda ka san kwana biyun nan Zuhura ga baki ɗaya ita nake ta tunani. Kuma ina zargin kamar Rukayya idan ta tafi unguwa akwai inda take biya. Saboda gaskiya ni na san wace ce Rukayya. Na san za ta iya aikata komai.
Wato ni dai har yanzu na rasa samun mafita. Amma dai ina tunanin wani abu a raina. Kawai ina ganin dole sai mun nemo mafitar yadda za mu zauna da matan mu lafiya.
Na fara ƙoƙarin danne komai da kuma abin da yake cikin zuciyata, amma nawan tana so ta rusa min komai.
Ahmad, wai kana nufin zarginta kake yi? In dai ku haka ne, gaskiya to an samu matsala. Wato ni fa na fara tunanin wani abu. Anya kana ganin ba rabuwa za mu yi ba?
A'a, ban gane za ka rabu da Fatima ba. Sadiq, ka san abin da kake faɗa kuwa? To an ji, yanzu idan ka rabu da Fatima, a ina za ka samo macen da ta kai Fatima?
Wato lalle ya kamata mu gyara zaman aurenmu kafin 'ya'yanmu su fara tasowa, domin mu rayu cikin salama.
Yadda duniyan nan yanzu ta lalace, ka fa san cewa fa samun mata kamar namu fa arziki ne. A ina za mu samu?
Yanda kike mun kukan yunwan nan, gara kina ci ana magana. Fara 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 fara. Kai. Gara dai ki ci abinci nan duk da ke mun kukan yunwa, sannan a samu zaman lafiya. Ni ka Farida ina da tambaya. Wai dan Allah yaushe zaki aure?
Ina nan ina addu'a. Allah ya buɗe wanda nake so.
Allah dai ya sa ba wancan dan wahalan kike jira ba. Shi yasa na ji kina nan addu'ar ko?
Ban san wa kike nufi da ɗan wahala ba.
Kin san wa nake nufi mana? Ai in dai kika ji na faɗi maganan nan, baban yawa nake nufi. Domin ku in dai baban yawa kike jira, kin ga shi dan wahala ne, ki kuma yar wahala.
Haka Allah ya jarabce ni da sansa. Kuma ba ni da wani buri illa in ga na aure shi.
Kam na ga rayuwa. Wai yanzu Farida zaki iya tuna sa ranar ku nawa ke da baban yawa? Ni fa idan ban manta ba, sau 9 ana samun ku rana ke da baban yawa. A fa lissafi na kenan, banda fa naki lissafin da maybe ma ni ba daidai na lissafi ba.
Na sani.
Kuma aka ke jiran nasa?
Allah na sane da shi.
Allah ya kyauta. Wannan baban yawa.
Hello Umma. Gani nan zuwa yanzu.
Mrs. Baban Yawa, za a wuce? Baki gama cin abincin ba, ai da kin gama ci.
Kawai. Tunda kika ji Umma ta fara kire-kire 'yan ƙananan
Umman ce dai ta kira ki ba shi din ba dai ko? Ai sai ki da shi ta fara bani tsoro. Ai shikenan. To ko ba sai na yi rakiya ba?
A'a.
To ai shikenan, kai ni a shiga uku wannan baban yawa. Ai shikenan. Zan mai da
Dama na kira ki ne yau a yi ta ta ƙare. Saboda shigowar ki rayuwata babu abin da ya haifar min. Wallahi illa cikin ruɗani da kika sani a rayuwar aure na.
Lalle ma Ahmad, ka manta na san duk wasu ɗabi'unka, ko matarka ba za ta nuna min wasu ɗabi'unka ba, sai dai ni na nuna mata.
Ai Ahmad ɗin da kika sani, yanzu na tashi daga wannan Ahmad ɗin. Rayuwata ta koma cikin salama.
Wata kan ka ci banza, har kake neman salama a rayuwarka. Ina so ka sani babu wata salama da za ta samu a rayuwarka ma damar ba tare da ni bacci ba. Babu ita.
To saboda me?
Saboda ban shirya rabuwa da kai ba.
Wani abin da yake bani mamaki, ana alaka dole ne? Na ce ba na yi. Look, Z. Kada ki fusata ni na ɗau mataki mummuna a kanki.
Ok, haka kace? To zan tabbatar maka halin da ka sani nawa na da ban canja shi ba.
Ba ki san wani abu ba, babu abin da zai faru da ni illa abin da Allah ya rubuta min. Ke kika yi believing da wannan. Yadda nake haka zan zauna, ba wani mutum da ya isa min wani abu da Allah bai rubuta min ba.
Lalle ustaz, wata kan yanzu har ka san wani tawakkali da kaddara ko? To ina ga ya kamata ka je masallaci ka fara kira musu sallah. Kawai ina ga hakan zai fi.
Wannan ruwanki ne idan ma isgilanci kike yi ke da Allah. Ke ba ma ke ba, irin ki yan bariki da aka yi a duniya, in dai duniya ce ta ishe su. Duniyar nawa take ma?
Haka ce ko? To zan nuna maka iyakarka. Zan tabbatar maka da ni yar halakce kuma sai na tarwatsa wannan auren naka na je kana yi ka. Sannan kuma ina so ka sani ka yi duk abin da za ka yi na ƙoƙarin hana ni tarwatsa wannan auren naka. Ni kuma zan nuna maka yar halakce sai na tarwatsa wannan auren naka.
A zi. Zi. Ke.
Gaskiya fim ɗin nan yana da kyau sosai.
Yake kaga mai irin halin ka ko?
Ban gane ba.